Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. A cikin daƙa'iq zahabiyya, 'yan mintuna da muke gabatar da wasu nasihohi, a yau za mu tattauna ne akan wani hadisi wanda yake bayanin falala Ramadan, wanda al'imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza jaa Ramadanu, idan Ramadanu ya zo, futihat abwabul jannati, ana buɗe ƙofofi na aljanna. Aiki ƙanƙani kana yasa a ce aljanna, ƙanƙani kana cewa aljanna, istighfari aljanna, karatu alqur'ani aljanna, yin salloli na farilla cikin jama'a aljanna, dagewa da istighfari da hailala da kaza aljanna, ciyarwa aljanna, taimakon mutane aljanna, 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 aljanna. Haka kana yi kawai aljanna ake abin nan. Shi yasa wancan hadisin da muka faɗa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, da mala'ika Jibril ya addu'a Allah ya nesantar da mutumin da Allah ya kai shi Ramadan bai yi aiki na ƙwarai da Allah zai shigar da shi aljanna ba, Allah ya nesantar da shi daga rahama. Ya ce amin, saboda yawan yanda mai ake samun rahama da aka ka dage. To idan Ramadan ya zo, futihat abwabu aljanna, ana buɗe ƙofofi na aljanna. Ya ce wa ghulliqat abwabun nari, ana rufe ƙofofi na wuta, ƙofofi na wuta. Duk wanda kaga ya yi aiki na 'yan wuta kai a cikin Ramadan, wannan ba ƙaramin shaƙi ba ne, saboda ƙofofin a rufe suke ba. Kuma abin da zai sake nuna ma saɓan Allah ya karanta, wa suddifati ash-shayatin, manyan shaidauni an ɗore su. Kaga wani ya sha giya da Ramadan, shi da shaidana, saboda da akwai mai shayatin aljinni wal insi yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrifal alqawli ghurura. Allah ce shaidanin mutane da na aljanu, kenan da akwai shaidanin mutane, shi kansa wannan shaidanin gudunsa zai yi. Ya zai sha giya da Ramadan alhalan an ɗora shaidanin manya wa'anta? Kaga ai wanda ya fi ƙarfin ejen. Ejen ai shi wakili ne, shi kuma wannan ba wakili, shi katon shaidan ne. Ka san da wanda in shaidan ya gan shi, wala sara masa zai yi wuce. Yanzu shaidan me zai da ɗan hakika? Ai yana ganin sa zai ce kai wannan katon arne ne, zai ce ya fi ƙarfi na. Haka shaidan zai ce da ɗan hakika, saboda shi ɗan hakika yana da wasu abubuwa da shaidan ma ba zai iya faɗa ba. Baka ji ƙasar ɗinsu da suke cewa wai ba tsoron Allah ba? Allah menene? Ya za ka ji tsoronsa? Allah sansa ake. Saboda me zai ma da za ka ji tsoronsa? Wace ka ji tsoron Allah? Ai wannan ba ƙaramin zunubi ba ne ka ji tsoron Allah. Kawai Allah sansa ake, ba a jin tsoronsa. Amma shaidan da ya ga mala'iku suna sauka, me ce? Inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Yace ni na ga abin da ba ku gani ba, ni ina jin tsoron Allah. Ji shaidan na hakika ya ce ba a jin tsoron Allah. Kaga shaidan ya ga da hakika zai ce kaga kata arne, sai ya su waje. Almuhim dai, in Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana ɗora manyan shaidanu. Sai kasance aiki na ƙwarai a Ramadan gaba ɗaya gare mu za ga mai sauƙi ne. Za ga wani marowaci ne, amma da Ramadan sai ga ya sai dabino ko na 200 ne na bayarwa. In ba da Ramadan ba ne ba zai iya ba. Za ga wani ba iya salloli a cikin jama'a, da Ramadan sai ka dinga ganin sa kullum a sahun farko. Za ga wani ba iya zuwa sallah asuba, a Ramadan za gan shi ana sallama ka juya yanzu ka gani, za ka yi mamaki wallahi. Wani lokacin musamman farkon Ramadan har mamaki nake, wa waɗannan mutanen da muke sallah da su 'yan unguwan nan ne? Za ga masallacin nan fa ya kaɗa har bayan nan sai an shimfiɗa tabami da waye, sai ga ya shiga wani lokacin hannun kusa da liman bayan nan, sai kaga an zo a cike shi. Sai ka tambaya wajen Allah ko ƴan unguwan nan ne?
Amma ranar sallah tun daga ranar za ka zo ka tarar da sahun ku yadda kuke sahu huɗu biyar, ku da kuke sallah ‘yan mutane 100, 110 da 50 ba za su ƙaru a kan haka ba. In ka ga sun ragu, to wane da wane sun yi tafiya. Kaga wannan abin mamaki ne. Amma saboda alkhairi na Ramadan, ayyuka na alkhairi, sai Allah ya sake su, aka ɗora shaidanu, sai kaga har mutane wanda suke ƙananan shaidanin da kuma waɗanda suka kasance suna nesanta ayyuka na alkhairi, sai gansu sun zo sun kusanto, suna neman rahama ta Allah subhanahu wataala. Wanda ba zama karatu ma sai ga ya zauna, wanda rabon da ya gaba ya karanta shafi ɗaya na alƙur'ani ya jima, yau sai gan shi da izu 5 ma yayi. Wanda rabon da ya sauka tun ta wacce Ramadan ɗin, Ramadan ya dawo zai ɗora. Wanda da albarkar Ramadan ne. Don haka mu kiyaye, Ramadan ya zo kada ka sake ya fita baka aikata abin da Allah subhanahu wataala zai gafarta ma a cikinsa ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, wallahu a'lam. Na'am.